Shehun TikTok ya juye wa Very Dark Man buhun ashar, wani ɗan comment section ya sako Munira a gaba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shehun TikTok, ya zazzage wa wannan shahararren ɗan jihar Kudun nan, ko kuma dai in ce ɗan yankin kudu a jihar Najeriya, ya zazzage masa buhun ashariya bayan da fa Very Dark Man ya aikata wani abu, inda a yankin dai na kudu Very Dark Man ya aikata wani abu inda yake tare motocin Dangote kawai wai dan an samu wata 'yar matsala tsakanin direban motar Dangote da kuma dai birkin motar tasa, inda dai aka ɗan samu wata 'yar mishkila dai motar tashi ta kubuce ta je ta taka wani. To akan haka ne dai Very Dark Man ya ɗauki wannan zazzafan hukunci, inda yake magana akan cewar fa yanzu babu wani motar Dangote da za ta fito ta ƙara wuce ta yankin kudu, cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
So where's the license?
I go back for Sapele, I put am inside my trouser.
Okay.
I remove the trouser, I keep am for
Okay, so like this now, so there's no license.
Baya jikina, wallahi an sace a gidan.
So you have the license, like so like this now, so you are not with a license now.
No, even my ATM card no dey with me.
Ikon Allah. Yau dai na ga bawan Allah da ƙoƙari. Kamar yadda muka sani dai, kwana biyun nan ta ɗau zafi daga kudanci kudancin ƙasar nan. Ana ta faman wannan hatsaniya akan motocin Dangote suna taka mutane, hatsari da sauransu, ana ɗaukar rayuka, wasu suna jin ciwo ba tare da ana compensating ɗinsu yadda ya kamata ba. To duk mun san da wannan kuma yana ta faruwa gashi nan. Da yake mu ma abin a nan arewacin Najeriya ba iya kudu ake wannan abin ba, ko ina ne. Ko ina ne a Najeriya ake wannan abin. Mu ma ta nan an yi, ni karan kaina yanzu akwai malami na wanda matarsa motan Dangote ne ya sanadiyar mutuwanta. Motan ya zo ya haɗe su kuma babu abin da aka yi. So wannan abu abu ne wanda yake faruwa ta ko ina a ƙasa. Amma fi sabilillahi wannan bawan Allah, wannan wani irin, kun ga irin waɗannan mutanen wallahi za su kai kansu su baro su. Dangoten nan ba babanka bane, ba kakanka bane, ba kawunka bane ba. In an ƙwace motan nan kai fa ba kai ne ya a ce wai ka zo kai asaran wani abu ba. Iyaka dai a ce ko baka da aiki ko ka rasa aikin ko waye ka je ka nemi wani. Ya fi maka sauƙi akan ka turje musu mutanen nan su juya su hau kanka da duka su je su ɗauki ranka a banza. Ina gaya maka wannan, ina gaya maka wannan maganan. Wannan turjewan ba naka bane. In ka je sun tare ka, wane wane ina license ɗinka babu, eh babu, ka fito. Ina license babu, to shikenan mun yi seizing motar nan, aje ta anan, ka ajiye ka wuce ka bar musu motan su. Dangote ba babanka bane fa. Yawwa, ko babanka ne ranka na gaba da komai. Bari in gaya ma gaskiya. Ka duba bawan Allah, wai ka tsaya kana ƙoƙarin kai wani explanation ka faɗi wai abin yana waye yana waye kawai. Eh to garin wannan abun za ta tirnike ta kai ga ka faɗi wani abu ka hasala su, su hasala su yi kanka da duka da waye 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 waye, babu abin da za a yi wa familinka. Ka yi asara, ka yi asara. Yau ko Dangote Group ɗin suka zo suka ɗauki kuɗi suka ce gashi sun ba familin ku, ka dai tafi. Kuma ba za su iya biyan diyan nan ba. Diya kowa ya san nawa take, akalla wurin miliyan 100 nawa ne yanzu diya, 100 da ko 90 ne ko 200 ne ma. So wannan diya kuma ba biyan ta ake ba, kun sani inda Dangote na biyan diya da wasu da yawa sun yi kuɗi. Da da yawa ma zuwa za su yi suna taran motan gaba da gaba a buge su, a ba da kuɗin familin su dan ji daɗin rayuwa. To ba a biyan diyan nan. Kai yanzu nan ka sake ka bari suka maka wannan rubdugun suka maka illa, wallahi tallahi sai ka yi nadama. Don haka dan Allah muridai, idan da muridai da suke jan mota irin na Dangote ko wani abu, in ka shiga kudancin nan an tare ka akan wannan dan abun da ake ta yi akan Dangote Dangoten nan, idan aka tare ka aka ce ina license ɗin nan, in babu suka ce aje motan ka aji, ko da license din ma suka ce aje motan ka ajiye fa. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi fa. Sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi fa. Yawwa, ka sa rayuwanka farko da lafiyanka farko tukunna. In ka aje Dangoten nan babu wata asara da za su dan mota ƙwaya ɗaya yau an ce ba ta ba wani asara da za su su je su facing ɗinsu, tunda dai ba kai karɓi motan ba. Ga ta nan ga bidiyo na yawo ma, alhamdulillah shikenan, motan nan an ƙwace ta a wuri kaza, shikenan magana ta ƙare. Ka tsira, ka tsira. A kiyaye muridai da Allah. To.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ɗan comment section ya sako Munira a gaba.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Munira, wadda dai ta shigo cikin musulunci da ƙafar dama. Inda bayan dai da ta shigo musulunci da ƙafar dama ne fa aka samu wasu 'yan iska 'yan comment section suka fito suke ta maganganu a kanta, inda suke cewa wannan fa musulunci da ta shigo kawai akwai wata manufa ne da ya sa ta shigo, ba wai don Allah ta shigo ba. To akan hakan ne dai Munira ta fito fa ita ma dai ta ragargaje su, inda take magana akan cewar fa ita don kawai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da kuma musulunci yana ba ta sha'awa, shine dalilin da fa da ya sa ta dawo musulunci cewar ta. Masu sauraron mu, ba zan cika kwar surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya Christians ya kamata ku tashi da kafa biyu akan yadda mutane suke using na wasu titles ɗinku da suke da mahimmanci a wurinku suna ci muku mutunci da shi. Yanzu let me cite an example. Yanzu wannan da ya kira kanshi akan cewa shi reverend ne fa, Reverend Yunana, reverend guda, reverend like kamar irin a ce Sheikh Gumi ko wani abu makamancin haka. Sannan high priest ya kara a kai, kamar a ce irin waɗanda suke reciting na Kur'ani a can ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah. Don Allah don Annabi, ‘yan uwana musulmai, kuna ga kamar ko menene zan faɗa akan mutanen nan za su ansa mun? Kuna ga kamar ni na kan da za su ansa min? A madubi abin da wannan yake faɗa, ke karuwa ce. A cikin Bible, not only that, ko a Kur'ani, but let me give you from the biblical point of view. A cikin Bible, karuwa ta ba kare ruwa ya sha, kuma shi ne zama sanadiyar shiganta aljanna. So idan har ina da imanin da zan ba dabba abinci, in ciyar da wasu, in fita daga cikin problem na duniyar nan gabaki ɗaya, kuma in ansa sunan karuwa, to na ansa mai license. Karuwa wanda ta fita daga Christianity ta ce ita sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai ainihin sweet. Annabin Allah, bawan Allah, wanda idan na saya da sunansa ranar gobe kiyama, aljanna is guaranteed, brother. Wallahi a duk lokacin da na ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kara jin daɗi nake yi, ba karuwa kawai ba, buga min license a kai. Kaji? Amma ka daina insulting wannan title ɗin, saboda mu a addinin mu gaskiya mutum ya kai matsayin da za kira shi irin kamar reverend ko high priest, na yi kaɗan ya ce zai kira ni karuwa. And then ku kuma Christians ɗin, you guys have to warn them kamar yadda za ku warn ɗinsu akan maganar sweet a churches. Kun gane? Haka za ku warning ɗinsu akan irin wa'annan comments ɗin nan, ke karuwa ce. I no come understand anything. Ban san me wannan has to do with the subject matter has to do with my personal life ba. That is if at all ni karuwan ce. Kuna son buɗe muku takardar karuwai ta naku side ɗin? Kun gaba? Ku bi ni a hankali, billahi lazi la ilaha illa huwa, I never start to the talk. Ina son gaya muku asalin suwaye ne karuwan. In nuna muku with evidence. Kusa wani abu ne? Muna zaune lafiya a wannan space ɗin. Ku daina barin mutane kamar irin wannan yama-yama suna replying ɗina, 'yan boko su yi replying ɗina da manya-manyan English ɗinsu a nan. Ni ya fi min akan da wani wanda zai zo da karyan suna wai shi high priest ne. Amma kuna kuɗin ne, me yasa ba kwa kishin addinin ku? No, I just say the way my mind feels. Ya za a yi wai sunan shi high priest, dan Allah dan Annabi? Kuma reverend a gaban shi ma banda high priest ɗin. Zai zo yana kiran wata 'yar social media kawai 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 yana kiranta karuwa. Which kind wahala that one come mean now? Wani irin disrespecting na addini ne wannan? Ni da ma ba Krista ba, abun ya mun ciwo because kowane addini is sacred.
And as long as ka ce akwai Allah ɗin nan, man, kana da ɗan rabon wo. Kaɗan amma sai ka ɗan taɓa wuta, baran ɓoye muku ba. Amma magana ta Allah da Annabi shine ku daina irin waɗannan behaviors ɗin. Because this is the reason why nake da list na high priest.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa shehun TikTok ya zazzage wa Very Dark Man buhun ashar bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato shehun TikTok, ya fito a yau da safe inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda yake zagin wannan shahararren ɗan yankin kuɗin Najeriya nan, wato Very Dark Man, inda yake magana akan cewar gaskiya wannan hukunci da Very Dark Man fa ya ɗauka wa mutanen arewa fa ba zai yiwu ba, domin kuwa ba a isa a ce motar Dangote ba za ta wuce ta kudancin Najeriya ba. Inda a taƙaice dai fa Very Dark Man ya ɗauki wannan zazzafan hukunci ne dai saboda kawai an take wani ba da sanin direba ba. To shikenan fa, haka hakan ne dai kawai shi ma Very Dark Man ya fito ya kashe hanyar kudancin Najeriya. Sannan kun ji cewa wani ɗan comment section ya sako Munira a gaba bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Munira, sabuwar shiga musulunci, inda ta fito take magana akan cewar fa wa'annan 'yan comment section ɗin da suka saka ta a gaba fa wannan matsin fa ya fara yawa, domin kuwa wa'annan tambayoyi fa da suke mata ya fara yin yawa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana shi a comment section. Daga nan sai ku suburbuɗa mana subscribe.